Auren nan fa duk mu muka caccanza shi. Lokacin da muka yi bayani wancan sati muka ce khitaba ake cewa, abin da ake ce ma khitaba, kaga yarinya kana so, to ka je ka sami yayanta. Na ga yarinya ina so, to a ba da ranar da zaka ganta. Ranar da zaka ganta, ka ganta fadlan, ko a ɗakin baban ne ko a ɗakin kowa. Me fadlan? Ta wanka, ta sa ado, ta ci ado da kayanta fadlan. Mata suna da sutura kala biyu ne, suturan da za su sa na jiki, sannan sai kuma suturan da za su rufe kwalliya. To babu rufe kwalliyar, amma ta tafiya a tsaye. Oh, ta tafiya a tsaye, ta je ta dawo. Kaga ba ka ganta ba? Shikenan, ba za ta ce maka ina kwana, ka ce mata ina kwana ba. Shikenan za ka tashi ka tafi ne. Ka ganta. Ina? A ai kai ta ganka ai. A in ita ma bata ganka ba, kai ma labari kai ran nan ka zo. Kai ma kai dama shi namiji ai haka yake shi, dama tambar ne. Sai shi kai ma ka tashi, kai tafiya ta ganka ka dawo. Shikenan ba za ta ce maka ina kwana ko ina wuni ba. Yanda ka kwana ba ruwanta da ina ka kwana, yanda ka kwana ka sai da ka kwana. Sai ka tafi daga lokacin sai ka je ka isar da sako zuwa wurin waliyanka, su ma sai a kama bincike. Ba za ku ƙara haɗuwa ba sai rana sai an daura aure. Ba zama za a yi ana shirya agreement ba wai ha a ɗauko takarda. To tai bayanin abin da take so, kai bayanin abin da kake so. Tun wurin ba zai yiwu ba a bashi auren. Yau duk abin da ake yi kafin a aure, in an yi aure ba wani abu ne da daban ba. Ko ba ka rayuwa take ba? Rayuwan kafin a aure da an yi aure ɗaya ne. Duk an gama rubuce rubuce ba an gama rubuta takardar ma za ta ɓace. Wa ya san inda take ciki? Ba wani waya tsaya a kafa sharuɗan kaza da kaza da kaza da kaza ta gaya maka ƙa'idojinta na rayuwa. Sai dai da yake yanzu rayuwa kamar yadda muka ce ta riga ta yi nisa ne. Yanzu manzo sallama an ce cikin siffofin shi na da kunya fiye da budurwa wadda take cikin shingen angwanci. Budurwa take cikin saboda akasarin yanzu ne muke da kuɗi, za ga ka gina ɗaki, wai matanka tana da falo, tana da waɗaka. Ai kuɗi ne yanzu, arziki ne. Shekarun wancan lokacin ɗaki ciki ɗaya ne za a yi. Sai dai idan an kawo amarya an ware mata inda za ta kwanta, an sa mata gadonta. To ɗakin ba a barin shi haka a buɗe, sai a sa wani babban labule sai ya raba ɗakin biyu. Wannan shi ake ce ma khidir. Wannan to ban san shinge me za a ce mishi? Sutura za a ce mai? Labule kuma a windo ko ƙofa ake sa shi. Wannan raba ɗaki ake yi. Yawa shinge ko? To duk yadda, amma dai an gane mana ke son fara, na kasa faɗa ne da Hausa. To mace budurwa wanda aka kawo ta tana cikin wannan ɗakin, duk kunyan da take ji manzo lafi ta kunya, saboda kunya imani ne. Amma yanzu ka haɗa, na ce muku duk yarinyar da za a sa mata aure a yi mata kati ta bi tana rabawa. Ba bazawara ne bai ta, amma fa ba budurwa bace. A ba budurwa bace ba, ita ce ake son budurwa ba ai. Ai budurwa ita ce galibi wanda za ga wanda take so in ta gan shi ta ruga da gudu. An gane ko? An ganta waye wannan, ai saurayinta ne wanda aka samu, an samu ta la ga wanda zaki aure ina yake da ta gan shi sai ta yana sai yana sai to wannan ita ake ce mawa, ita ake ce ma budurwa.
An wuce da ba.
A shekaran ta 14, 13, 14, 15. To amma yanzu yarinya shekaran ta 30, 35, 40, ta kai shekarun wahayi. To kaga wannan ai tana na mata rubuta list da event. Sannan na sha gaya mana cewa aure daban, buki daban. Dina sai mana ke wahal da mu. Shi auren daban yake, bukin daban yake. Buki shi ake ce ma walima. Duk wani abin da za a yi na entertainment ɗin aure ana yin shi ne bayan ɗaura aure, ba kafin ba. Ba kafin ba. Idan aka ce an ɗaura aure yau da mutanen da ya cancanta madaidaita, to sati mai zuwa kuma sai a buga kati. Wane waliman wane, to shine daidai. A ta riga ta tare, an yi aure an ta tare a ɗaki, sati mai zuwa sai a buga kati kuma. Katin me? Ai auren wane da wance. Yaushe aka yau? Sati 2 za a yi walima. To wannan shi ya fi daidai. Amma ba lokaci guda ba, gashi ka ji jiki wajen gini, ka ji jiki wajen yin kayan ɗaki, ka ji jiki wajen kaza, sannan kuma ka kira wani shi ma ɗan Kaduna abokinka ne, wani shi ma tare kuka yi aiki, wani tare kuka taso, su wani ma za su zo, su wani an faɗa a gidan rediyo, ka kusa hauka cewa ka tara mutane, ka rasa wanda zaka gaisa da shi. An tara a watse, an ta duk abu ya haɗe ya rikice. Sannan inda miyagu, kamar yadda muka ce aure alheri ne, saboda haka shedan ba abin da yake yi da shi irin aure. Ba abin da yake yi da shi irin aure. Idan aka yi wannan tallan in ba sa'a ba kuma ta nan ake samun nau'o'in matsaloli daga nan zuwa ɗaura auren da ko ranar ɗaura auren sai sihirori su shiga.
Wannan duk malamai sun yi rubuce rubuce akan wannan. Sai sihiri ya zo ya shiga, sai ga auren ya ki zaman lafiya. Kamar yadda muka ce, asalin mace ta zo a matan aure ne, kuma a cikin auren nan alheri yake, kuma shari'a ba ta taɓa zargin yawa ba, sai dai ta yanda yawan ya zo duniya. Amma ta yanda yawan ya zo duniya kawai, amma wai yawa a in dai haihuwan mutum ne, shari'a ba ta taɓa zargin shi ba. Baka ma isa a haihun ba, sai Allah ya rubuta za a haihu. Wallahi baka isa ba. Allah na tsara haihuwa ne, inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadari. Kididdigaggu ne, kowane shekara akwai adadin yadda Allah yake so su zo duniya, ko ba za ka yi saka canza ba. Amma ta yaya suka zo, shi ne kawai shari'a ya damu da shi. Kuma ku kalla, saboda Iblis baya son aure, Annabi Adam din ba matar shi ta zo a Hawa a aure ba ne? Ba rana aka daura aure ba? Ba rana aka ba su gida ba? Aka kai su gidan aljanna, sun kwana gidan? Saboda bala'in shedan, sun shiga gidan nan bayan la'asar ne. An daura auren nan da bayan azahar ne, bayan la'asar suka gidan aljanna, ba su mangarba ba, an je su. Sai da ya fidda su, saboda shedan makiyin aure ne, kullun saɓani. In mata biyu ne su yi ta faɗa, in mace ɗaya ce dama kai ne kishiyanta, ka bani billahi lazi da ku kwana da cikin ɓacin rai, ku tashi cikin ɓacin rai, dan kai ne kishiyarta, ai ta shan wahala a rasa gane kai. Saboda haka nan Allah ya taimake mu. Sai in Allah ya kai mu, sai mu tashi ilal wadil muqaddas.